Imaninka ba zai taɓa cika ba sai ka so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama da kanka. Imaninka ba zai taɓa cika ba sai ka so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama da iyalanka. Imaninka ba zai taɓa cika ba sai ka so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama da dukkan mahaifanka, dukkan mutanen duniya baki ɗaya. Ya zama da cewa idan an kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tsumin ka yana tashi, zaka masa salati. In kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaka ji cewa kamar ma yanzu ka shiga musulunci. Ya zama da cewa kullum so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ƙara maka imani, yana ƙara maka son iyalansa da son ahalinsa. Domin me? Duk soyayyen da za ka yi wa Annabi sallallahu, in dai kana son shi sama da abin da kake so wani abu daban, to imaninka bai cika ba. Sayyidina Umar yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan ni ba wanda nake so sama da kai ya Rasulullah. Annabi ya ce masa, la, ina haɗin da saura ya Umar, imaninka bai cika ba. Shi Sayyidina Umar yake cewa a yanzu ba wanda nake so a duniya da kaina da kowa sama da kai Rasulullah. Annabi ya ce imanin ka ya cika. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba sai ya so ni sama da iyalansa, sai ya so ni sama da matansa, sai ya so ni sama da yaransa, sai ya so ni saboda dukkan mutanen duniya. Kun ga kenan musulunci ni'iman da Allah mana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni'ima ce babba. Allah subhanahu wataala ya ƙara Annabi daraja. Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam da bin abin da ya faɗa da koyi da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.